Assalamu alaikum, ina gaida dukanku da ke sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Za mu have wani quick discussion ne, wani tattaunawa ne ba zai yi sawo ba, kuma tattaunawa ne da yake wani tambayoyi ne, kuma Allah ya kare mu dukan mu haƙuri, kuma ya sa akwai waɗanda yake za su bani ko su bamu wannan answers da yake muna buƙata game da wannan tambayoyin da za mu yi. Kuma education ne, karatu ne, shi yasa in ka ji tambayan nan kana da answers, ka yi haƙuri ka karatar da mu, ka ba mu answers da very important. Duk da kake sauraron mu wasu wurare gari Allah ya waye, muna ce muka good morning. Wasu wuraren kuma za su shiga ma dare. Duniya kenan, yana da faɗi. Mu have wani quick discussion yanzu na on Qibla FM. Let's go now. Great. Deborah Yakubu, wata baiwar Allah daga arewa Nigeria, a Sokoto, Nigeria, wanda yake an kashe ta, kuma wanda suka kashe ta sun ce wai ta zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bi ta suka kashe ta. Amma wannan kashin da suka yi mata ya raise questions. Akwai wasu tambayoyin da yake ni da kaina yana tare da ni da muna need answers. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da duk musulmi ya sani, ya fi kowa, muna son shi ya fi kowa. Sannan kuma an ba shi addini na musulunci, ya zo da addini nan da tsari. Addini na da tsari, rules, regulations, laws. Addini ne da yake yana da dokoki, kamar yadda kowane ƙasa ke da dokoki, musulunci kuma yana da dokoki, laws. A musulunce, an mutum aka zarge shi aka ce ya aikata wani laifi, mai shi ya commit wani crime, wani anya ake bi da mai shi a musulunce? Ni a matsayi na musulmi na yadda anyan da ake bi na farko, za wato kai abin a ba waɗanda suke da laws authority su deal with case nan. Bayan an register wannan case ɗin, za su soma da bincike. Musulunci kuma haka ya nuna, wai a yi bincike. Bayan an gama bincike, a hold trial, sannan a zo a yanke hukunci. To, bincike cikin musulunci, wai ya kamata cikin binciken na farko a samo shaidu waɗanda yake sun shaida. Bayan shaidu, a tabbatar abin da ake zargin an aikata ba kage ba ne, ba sharri ba ne, ba kulle-kulle ba ne, ba kuma hauka ba ne. Dukan ga musulunci wai a tabbatar. Wannan Deborah Yakubu, case ɗinta kan WhatsApp, wani group ne kan WhatsApp, aka ce ta yi wani magana cikin audio. Wannan audio, kalman da aka ji ba daɗin ji. Sai aka fito da audio, aka je aka nemo wata budurwa, aka ce ita ne Deborah Yakubu. Suka ce ita ta yi wannan audio. Suka jefe ta, suka kashe ta. Duniya kowa gani, very disturbing, kowa gani. Amma anyan da aka bi da shi ne na farko, a musulmai da suke da kishi son musulunci, wannan anyan da aka bi da tanga ya taka dokan musulunci. In bai taka dokan musulunci ba, musulunci ina zancen da ya ce a yi bincike sannan a yanke hukunci? Shin an yi? Ni dai ban da labarin an yi. Abinda muka ga an yi ne, an jejefe ta kan hanyar titi, aka kona ta. To yanzu audio da aka turo kan WhatsApp, kan shi kawai aka saya aka yi mata abin da aka yi nan kan titin nan. In dai kan shi kawai ne, sai mu ce an yi gurgun fahimtar sha'anin technology. In aka kama mutum da laifi, she zamana a bisa kan wani audio ne ko video ne za a saya a ci maganan nan. Ya kamata experts su zo su yi binciken audio nan, Su tabbatar da wasu abubuwa. Na farko, muryan nan su tabbatar 100% muryan wane ne. Wannan duka authorities za su yi, wanda doka yi ba su iko da dama su yi wannan aiki. Ba ya'yan mutane za su yi shi kan titi ba. Musulunci wa doka ne zai aiki. Musulunci kuma ya ce a yi bincike. Cikin binciken za a zo a tabbatar audio na nata ne 100% muryanta ne ko ba muryanta ba ne. An tabbatar da wannan. Bayan an kare wannan bincike, audio nan na Deborah Yakubu, in an tabbatar ita ne, yaushe ta yi wannan recording nan, yaushe aka yi wannan recording, wani rana ne, wani shekara ne, etc., etc., daga ina ta yi. Duka wayan ga tambayoyi yana da ma'ana. Musulunci doka ne da ya ce ka bi doka a yi bincike. Zan yi wani magana kaɗan mu gane ma'anan da yake da shi. Na farko, wani ya ce menene muhimmanci a gane yaushe ne ko muryanta ne ko ba muryanta ba ne? In ba kaya ka tabbatar kamar muryan wani ne 100% ba, in akwai shakka cikin abin nan, to baka da dama ka yanke hukunci in kana da shakka cikin abu. Wannan musulunci ne fa. Shi yasa yake da muhimmanci na farko, in aka zo da wani audio na WhatsApp, duk da cewa maganan bai da daɗin ji, amma in ka ce wani shi ya yi wannan maganan ko wance ita ta yi wannan maganan nan, ya kamata a tabbatar da maganan nan. Yana cikin aikin forensics da za su yi, a tabbatar kamar muryan nan tabbas 100% muryan wani ne ko wance ne. Ba saya kan wai mutum ɗaya ko mutane biyu sun ce muryan wani ne, shi a saya kai kawai abin mutum kan anya jai wannan abin nan. Wannan yana cin karo da dokan musulunci. Binciken da ya ce a yin nan ba hakan ya ce a yi shi ba. Duk malamin da yake yana yin saboda Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana so manzan Allah ya yarda kaman tsarin musulunci nan da binciken da ya ce a yi nan ba shi haka yi ba. Shi yasa nan bayan an yi wannan bincike a tabbatar muryanta ne 100%. An kare wannan, na yi kamata tafi a tabbatar yaushe ne ta yi wannan maganan nan, domin dole ne ka tabbatar muryan mai shi sa'annan ma a soma maganan case kan mai shi. Dole ne shi ka tabbatar wannan 100% fawo, sa'annan maganan ya zo ya zamo na mai shi. Yanzu za a zo a bukace me yasa mai shi ya yi wannan. To mu doke shi nan dai ba yi ba, ba yi ma Deborah Yakubu wannan abin nan ba, ba yi wannan forensic examination an tabbatar kamar muryanta ba ne, ba yi ba. Ba wani official cikin Nigeria ko Sokoto a jihar nan da yi wannan aiki, ba yi ba. Sa yara ne za su ce kamar cikin WhatsApp group a ganin su ita ne. Allege kenan, allegation kenan, zarge kenan, amma ba tabbas 100% ba ne. To inda an yi wannan aiki da kina an samu answer to wannan tambayan, gama ba yi ba. Me yasa ya kamata a gane yaushe kuma aka yi wannan recording nan bayan in aka yi batun muryan wane ne? Abin da yasa ya kamata a gane yaushe aka yi recording nan, addinin musulunci akwai shekarun kuma da yake ya aje da ana so ka mallaki hankalinka ka kai wasu shekaru sannan a dibiya maka wasu responsibilities. Cikin wannan abin, banda laws addinin musulunci ko na bature ma yana consider wannan abin nan. In aka ci yi wani abu kan audio ko video, ana so a gane wani shekara aka yi wannan shekaran nan. Shekarun wanda aka ce ya yi abin nan, ya shekarun shi, shekara 5 ne, 6 ne, duka an yi account, domin aka zo da za a hold ka responsible, a consider wannan abin duka, ko kana da legally responsible for wannan actions nan. Duka ana yi, yana buƙata gane. Sa'an nan kuma daga ina aka yi wannan recording nan? Me yasa wannan kuma ke da muhimmanci? Jurisdiction.
Zai gwada wani irin doka zai aiki kanka, domin wasu wurare na nan wani dokan bai kamun wani, wani wurare kuma dokan na kamun ka. Jurisdiction ya kamata gane shi kuma ba yi ma Deborah Yakubu ba. Wanga abubuwan duka Musulunci ya yarda a yi fawo, wai shi an yi. To nan Musulmai da suka ce wai abin da aka yi mata na ya dace, ga tsarin Musulunci yadda ya ce a yi shi, dukan ga ba yi ma Deborah Yakubu ba. Again, kalmomin da aka ta yada aka ce ita ne, abin da ke cin kalman ba daɗin ji, amma tsarin Musulunci na doka ne, ba tabbas 100% kamar ita ne muryanta ne, ba shi nan. In ka ga wani na murna yanzu na abin da ya same ta, ka ce ya rantse da girman Allah 100% kamar muryanta ne, ita ne, ita ta yi, ya ce maka ba shi wurin, an ce ne. To yasa yake da muhimmanci ana bin doka, doka ya yi aiki kan ko menene. Bayan in kotu ta yanke hukunci, kagan ba zarge wani, ba ma wani wani duban banza, ba ce ma wasu yan ta'adda ne. Muhimmancin dokan kenan. Ga wani abu da ya kuma da Musulunci ya ce ya kamata an yi ma Deborah da ba yi ba. Misali, inda an yi wannan bincike aka tabbatar kamar muryanta ne, Musulunci wa yanzu ga a yi kuma bincike kwakwalwanta, tana da ciwon tabin ƙwaƙwalwa ko dai ba ta da ciwon tabin ƙwaƙwalwa. Musulunci ya ce a yi haka fawo. Musulunci kuma ya ce in an yi wannan bincike sai aka gan kamar wanda ya yi wani commit wani crime, mai shi na da tabin ƙwaƙwalwa, komin girman wannan crime, komin laifin da mai shi ya yin kuma, mai shi bai da laifi. Shin Deborah Yakubu an yi mata wannan bincike kuma an duba mental state, kwakwalwanta, shin tana da tabin ƙwaƙwalwa ko dai a'a? Wannan kuma ba yi ba. Wato wannan questions ga duka muhimmanci ba yi ba fa duka kuma Musulunci ya ce a yi, kuma ba wanda zai ce Musulunci ba haka ya ce ka yi ba. Ashe nan ya nuna cewa in abu ya faru duka, kaka bari jikinka ya zafi ka manta da dokan Musulunci guda-gudan da kace kana kishi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsarin shi kenan. To wannan duka question ga in ka tambaye mutanen ga su ce ba su sani ba. To Musulunci ya ce in dai baka da tabbas, in kana da wannan shakku ko da cikin su ɗaya ne, kaka yanke hukunci. Kowane malamin duniya da ka san shi na Musulunci, ka tambaye shi. To nan kun gan sha'anin Deborah nan akwai karatu ciki da ya kamata doki yanda ake handle affair. In abu ya tashi, in ka je da zafi-zafi, za ka waye gari a ce maka wanda kuka je kuka hallaka mai shi nan, mai shi na da tabin ƙwaƙwalwa, kai baka sani ba. Kana gan kaman ka ga wasu mutane suna shiri cikin gari, suna tukin mota, shi sa ba su yi da unthinkable. To think again. Wasu kuma sun ce ai sun san wani kaza, hankalinta, kwakwalwanta garau, ba wani laifi, a ba wani wanga. Wasu kuma haka za su faɗi. Jama'a, akwai wasu mutane na nan, ni na taba shaida wani episode, abu na gan da idanuna. Wani mutum gashi ya sa suit mai kyau, ga motan shi, ga komin shi nice and neat, ya ta cima wata matan mutunci, ya ce wai ya halaka da matan nan, yana ta mata kalaman banza banza banza. Matan na ta awaye, kuma tsohuwa ne, ranka she bata. Ana ta mai kai me matan ka taima wanga shakki yake mata haka nan. Matan na kan waya tana kira wasu su zo. Da take kira mai sun su zo, shi aka ba mu labari kamar ashe danta ne, danta ne da ya shirya sa suit, motan kuma nashi ne. Wannan lokacin nan furicin da yake ma mata in man shin nan ba daɗin ji.
Ashe me ya faru? Wai yana da wani magani ne da yake ko da minti 30 ya wuce in bai sha maganin nan ba, kowane irin shirme da furuci shi ya yi. Kuma da an ba shi maganin ya sha, kamar bai yi ba, bai ma tunawa kamar ya yi wani abu, bai ma tuna ma kamar ya zage man shi, bai tunawa. Gabanmu aka zo wannan mutanen ya ambulance suka zo wurin nan, aka lallashe baban ga, aka tura mishi maganin da ruwa wurin nan, ya zauna wurin nan ya tashi yana mamaki na tambayan kamar ina yake ga me ke faruwa ne, wa ya kira su wuri? Kamar sini fa kana kallo kamar sini, wa ya kira ku wurin? Yana tambayan su, yana tambayan shi kuma me ya kawo ki waje haka kike saye, ba ki sa takalmi, mene kina ki, me ke damun ki, kina awaye kuma wa ya fitine ki, wa ba ta miki rai? Cikin mintuna kadan kenan ya rashin kwakwalwan shi, mintuna kadan ya yi wasu abubuwan da yake shi da kanshi ma bai san ya yi ba. Magani kawai ne aka bashi. Yau irin wannan mutum inda yana cikin gari ne, sai ya ga musulmai suna sallah ko suna wani ibada, sai zamana abin ya same shi wannan guwa, sai wani huricin da bai dace ba ko ke da zafi. Ka san wannan musulman ga da suke da zafi zafi da ba su hankurin binciken nan, sun halaka da baban nan, sun halakar da shi, domin furucin da ke fito bakin shi lokacin da bai sha maganin shi ba, ba kan da za ka yi hankalin ke kwanta, ka yi fushi. Amma ka gani magani kawai ke ba su. To wannan daga America ya faru, daga Africa da yawa yana samun su magani ba su samu, ba su samu. Na Deborah Yakubu ba tabbas kamar kesin kenan, domin tambayoyin da aka yi, abin da ya kamata yi na binciken duka ba yi ba. Inda an yi ne da an samu answers to wannan questions ga duka, ba yi ba. Musulunci ne ce a yi haka nan. Isan kana so musulunci, ya kamata ka kwantar da hankalinka, ka bari doka ya aiki. Taka doka, ka doki doka hannunka, ba shi ke nuna kishinka na musulunci ya fi na wani dawanka musulmi ba. Ba shi ke nuna kan kafi dawanka na imani ba. Ba shi ke nuna kamar kafi shi so manzan Allah ba. Manzan Allah ya ce a bi doka. Gashi nan. Akwai wani incident da ya taba faruwa zamanin sahabbai Sayyidina Umar da Abubakar. Wasu ku kun san wannan incident nan, inda Sayyidina Umar ya ba da wani wato verdict. Da ya ba da wannan verdict, Sayyidina Ali kuma yana wucewa, sai ya gan ga wata mata za ta fi da ita, wan ba ta sentence. Waye ba ta sentence nan? Shaka ce wai Umar. Ce kaman kai matan gafawo. Sai suka ga mishi matan ta fito tribe kaza kaza kaza, kuma shi kuma yana da idea, matan kuma tana da tabin ƙwaƙwalwa. Wurin nan she Sayyidina Ali ya ce ma mutanen, ku koma da matan nan. Suka juya suka koma da matan wurin Umar. Sayyidina Ali ya zo wurin da ya zo ce, ya kai Umar, matan nan da ka ba ta sentencing nan tana da tabin ƙwaƙwalwa fa. Shi Umar ya ce ko Imam Ali ya ce ha, gaskiya tana da tabin ƙwaƙwalwa. Amma sai Umar ya tambaye Ali ya ce, to lokacin da ta yi laifin tana cikin wannan tabin kwakwalwan nan? She Sayyidina Ali kuma na cewa kaman abin an ce yana zuwa ne wani lokaci ya zo mata ya kuma wuce, amma in dai yana tare da ta lokacin da take commit wannan crime nan, shi bai sani ba. Sayyidina Ali kuma ya tambayi Umar, shi Umar, ka kana da tabbas ka yarda da kan abin da ka yanke hukuncin nan 100%? Umar kuma shi mai ce bai sani ba. Wannan wurin na Sayyidina Umar ya resigned, ya cire wannan hukuncin da ya barin na, ya janye yanzu kan magana Imamu Ali da ya mishi tambayan, kai kana da tabbas 100%? Ya ce wurin naka Umar ya janye. Ya ce ma'anan abin da ya sa ya janye kuma, ya ce bai da tabbas 100%.
Beyond reasonable doubt nan kenan fa. 1400 years, abin da ake yin America yanzu, ake yin Europe nan, shi Umar da Sayyidina Ali suka yi wannan lokacin na fa. Shi suka yi nan fa. Suka yi hankuri, suka yi tambaya da questions ya zo abin nan, gan kamar kai rayuwar mutum fa. A'a, shi janye, ya resign da abin da ya ce bai, ya janye hukuncin da yanke mata. Haka aka yi, yana cikin authentic hadith. To wangan ga duka Deborah an yi mata, an yi tambayoyi? Ba yi wannan tambayoyi ba. Ba gan iyayen ta tambaye ta, shin diyanku nan tana da tabin ƙwaƙwalwa? Ba yi wannan tambaya ba fa. Domin in aka ce eh, tana da tabin kwakwalwan da yake ya tashi mata, kowane magana tana ta yi, hukuncin kowane irin laifi ta yi, ba hukunci kanta fa. Musulunci ya faɗi, ba ni ke faɗuwa ba. Musulunci ne, kowane laifi ne aka tabbatar shi ba shi nuni. Shi sa aka ce a yi wannan bincike. Wannan bincike Imamu Ali ya kawo matan na aka yi, aka printin nan. Ashe nan wannan ya gwada kaman dole ne duk lokacin da aka ce wani ya yi wani abu, ya wani laifi, sai an use good wato amount of time, lokaci, an yi bincike, an yi magana da dangin mai shi, an gane mental health, lafiyan kwakwalwar mai shi duka ana ganewa, sannan a zo a yanke hukunci. Ko Saudiyan ka tafi yau, yana cikin dokan kasansu. Na karanta, na karanta da kyau. Dokan kasan ya ce kafin a yanke hukunci kan kowane ne, a tabbatar 100% mai shi bai da tabin ƙwaƙwalwa, ciwon tabin ƙwaƙwalwa wanda ke zuwa mishi na awa 1, 2 ne, ko na kwana 2 ne, ko na wani mintuna ne. In da aka tabbatar mai shi na da irin wannan abin nan, kada a hold mai shi responsible. Dokar musulunci ne, ana aiki da shi daga Saudiya. Garuruwan musulmai ana yin da shi. In ka je Iran ana yi, Indonesia ana yi, Pakistan ana yi. To ya Nigeria, wani musulunci ne zai zo za a getare wannan abin duka a je a yi wannan abin? Shi ke sa wasu suke gan munin wasu behavior wasu musulman nan. Amma ka gan in aka je da abin nan doka, sai doka ya yi aiki, aka fito da verdict, ko mutane sun ji zafi ba su ji daɗi ba, suna girmama abin, sun san kamar da tsari aka yi. Ya fi a je kan titi ana jefa wata duwatsu kan mutane kamar da aka ma Deborah Yakubu, a zo da kuma wuta a kona ta. Ba tsarin musulunci kenan ba. Ba tsarin musulunci kenan ba. Yasa muna magana ne mu fahimtar da junanmu, mu gane kamar tsarin musulunci wai a bari doka ya yi aiki. Sa'an nan kuma wai kafin ka yanka kowane hukunci ne, in ji musulunci, wai ka yi bincike. Wai kowane hukunci kai, ko kisa ne wani ya je ya kashe wani, wai kada a yi gaggawa. Domin yanzu nan misali, kai ka gan wani yanzu nan gabanka da idanunka fawo, sai ya kashe wani. Sai kuka tashi da rigima kuka ce za ku je ku rama a take, kun zo ku kashe innocent person. Eh, ka ce ta kaka mai shin ya kashe mutum ku gan da idanunku, sa'annan kuma ku rama, ce me yasa kuka rama? Sai na ce kun kunya ku kashe innocent person, domin wannan lokacin nan wanda ya kisan nan, inda ya kasance mahaukaci ne, sai kuka rama wannan kisa kanshi, kun kauce da dokar musulunci, kun kashe innocent person. Amma ka gan ba ka samu haƙuri an yi binciken nan ba, kun kashe mahaukaci wanda ke da mental problem, kwakwalwan shi yana da taɓin ƙwaƙwalwa. Domin kai ganin ka kai balle Musa ya yi kasan sun ga jama'a, ka kira mutane a doko duwatsu a zuwa jefe shi a hallakar da shi. Amma ka manta da Ubangiji ya ce ko kisa ne wanda ke da tabin kwakwalwa ya yi, wai ba hukunci kan mai shi, ba rama mishi da wannan kisan nan. Musulunci ne.
Amma ka gani, ka gan yayi. Shi yasa ba abin da za ka yi bane, bincike da dama ke yi zo collectively ya gwada ko kana da responsibility, maganan da ka yi, huricin ko action da yake ka yi, wannan abin zai gwada. Bincike ne collectively, babu ɗaya kawai ne kai an zo an buga maka WhatsApp audio wani ka tashi kun fita waje. Wa ya tabbatar maka 100% wannan audio na ma kaman gaskiya ne, wanda aka kashe mai shi nan ne? Wa tabbatar maka haka nan 100% tsakanin ka da wa ya tabbatar maka? Shi yasa yau yanzu nan haka, yanzu nan kuma an wani malami ne ko wani mutum da yake kasan shi yana cikin gari, kai da shi kuna cikin wani WhatsApp group, shi ya zamana kamar wasu barayi sun kama shi wani lungu da wuka, suka masa mishi, suka ce faɗi kaza kaza kan WhatsApp group da kake nan, ga wuka kan mai shi, she mai shin ya faɗi maganan na batanci. Da jinka haka zaka tashi ka yawo da shi ka ce wani ya faɗi kaza, ka gan shi a hallaka shi? Ashe ka gan kai haƙuri, in aka yi bincike kila za a zo a gan kama ashe wasu suka kama shi fawo, wasu barayi ne suka masa mishi faɗi kaza kaza kan audio, ya je faɗi. Kaga wannan lokacin nan komin zafin abin da ya faɗi nan babu hukunci kan shi, domin bincike ya nuna abin da ya sa ya yi. Shi sa bottom line, bincike yana nuna so many things, yana nuna intention, yana nuna wani state kake cikin mentally, emotionally, duka yana nuna pieces da dama. Musulunci ya ce wai a consider wannan abin nan duka lokacin da za a yanke hukunci. Duk malamin ƙwarai na musulunci ya san kamar dokan tsarin musulunci ke ga. To cikin wangan ga duka wanne aka yi ma Deborah? Ba yi ba fawo, ba yi ba. Audio da aka ji an ce an ce ita ne, an ce an ce. Amma tsakani da Allah aka tambaye ka, wani forensic laboratory aka tafi da shirin nan aka authenticate, aka tabbatar 100% kan muryanta ne? Kakan baka da ansa, baka da shi fawo. Wani na nan ya ji kara ne an ce wai wani ya yi kaza, shi mai ya je doki dusi. Amma ka mishi wannan tambaya ya ce maka wallahi bai sani ba. To gashi nan labarin Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, wannan ban sani nan ba kawai sai suka ja baya, suka ce ba su yanke hukunci, suka ce matan an sake ta ta koma. Wannan doubt no shakka kawai da Sayyidina Ali ya tambaye shi, kana da tabbas 100%? Ya ce a'a. Da Umar ya ce a'a, shi Umar ya janye decision da ya make. Ka gani ko wucewa kawai Sayyidina Ali ke yi ana yi wannan abin nan. Shi yasa yana gwada kaman kafin ka yanke hukunci ana son shi musulunci kenan for beyond reasonable doubt nan. Musulman ke ni zamanin sai Sayyidina Umar, Sayyidina Ali na zamanin manzo Allah, shi ana yin wannan beyond reasonable doubt. To me yasa nan ganga ba use wannan ba? Ba yi ba, ba yi ba. A wannan kuma wato a shani doka, shani ne na ilimi fawo. Wasu na nan suna su dai za su ji wani misleading wazi ne kawai mai shi je ya bin da ko da an ce mishi dokar musulunci ke bi dame shi ba. Duniya waɗanda aka san ba su aiki da iri wannan dokan ga ba ruwansu, su ne yan ISIS da Boko Haram. Su da ba ruwansu, a'a, ba ruwansu, kowa sani. Amma civilized person, musulmin da yake kana da zurfin tunani, kana da respect for the rule of law, kana respect hukunci da dokan musulunci, ka san kaman abin da aka yi nan ya ci karo da tsarin musulunci karara karara. Akwai waɗanda suka ce wai sun ji gaskiya ne abin da suka yi ya ci karo da musulunci, amma wai in ya faru kuma hakan aka tafi da shi wanda ya kamata su yi wani abu wai ba su yi. To kaga wurin nan kuma akwai matsala. Yasa wannan ɓangarorin kuma su duba yadda za su win confidence mutane.
Ya so irin wani abu aka yi tashi su build confidence da zai sa su ta kawo kara suna register case nan a yi bincike da kyau. Amma wani lokacin kuma wasu na nan sun yi so extreme, suna su ce ko an yi bincike ma an ce ba ka yi ba, su ba su yarda ba. That's a problem. Shi ne problem. Shi yasa doka yana da important, yana da important. In ka ga wanda bai so ya bi doka yanda musulunci ya ce a yin ga, to su ke jama musulunci bakin jini da kuma wani wato su kenan fawo, su kenan. Don wani na nan shi inda yake nan bai jin ana mishi wasu tambayoyi kaman me yasa kaza, me yasa kaza. Shi yasa duniyan nan bai san duniya ba. Daga gaban gidan shi da wuri mai shayi, wurin kawai sani. In yayi nisa nisa ya shiga kasuwan unguwan shi ya komo gida. That's it. Shi ne abin nan. Amma in dai kana da respect, abin da na faɗi nan duka ba ka je ba ka karya ta fawo, musulunci ne. Ka gani yanzu ka ga wani zai zo wani magana daga baya ko wani rubutu, bai zo ya ce kaman ba tsarin musulunci kenan ba. Me shi bai faɗi wannan, amma zai zo wani magana na hushi ne daban. To hushin kan nan ba shi ba ne musulunci farko. Dokan musulunci nan dai zo, ba wannan abin da kake yin nan ba. Musulunci nan ne. Kai haƙuri. Rana ɗaya ana jefe-jefe a yi magana kawai an ja a jefe wani mahaukaci wanda yake ya samu episode. Akwai wasu mutanen da yake suna tafiya cikin gari, suna tafiya ne da magani kuma na sha. Da ya ga wani alama jikin shi, ya kamata i sha magani ko ya kamata ta sha magani. In ba su sha maganin ba, kowane ne ke gabansu sai sun ci mutuncin mai sun zage shi. Kowane ne, kowane halittan da ka sani an taba yi, she mai shi ya zage shi, shi ya yi kaliman da yake ba daɗi. Amma hauka ne fawo, tabin ƙwaƙwalwa ne, kai baka sani ba. Wani lokaci kuma ga wani abin da yake na shaida. Cikin dokan ƙasar America da kuma Canada, wurare Europe, in ka buɗe bakin kan ka gaya ma wani kaman ka hallakar da shi, ka mishi wannan abin nan, wannan kaliman da ka faɗi kawai ka taka dokan kasa fawo. To akwai wani mutum da ni na shaida ya faɗi ma mutane kusan shida, mu duka mun shaida, suna zufa suna tsoro. Sai aka kira 'yan sanda su zo su kama shi. Da aka kira 'yan sanda su zo su kama shi, shi ya ja kujera yana zaune. Muna wurin 'yan sandan suka zo da motocinsu da gudu da manya-manyan wato kayayyakinsu, don an ce an faɗi musu kalman da ya use. In ka use wannan kalma ba wasa. Da 'yan sandan suka dawo suka yi mishi tambaya ɗaya biyu wurin, sai suka ce mishi, abin ban mamaki, wai me kake son ka ci? Sai ce kasu dame shi, kasu dame shi. Suka ce kai dai to ba mu damun ka, mun baka minti na kazan ka zauna, me kake nema? Suna dai lallashin shi, lallashin shi. To daga wurin nan sai suka kira iyayen shi. Iyayen shi sun zo wannan wurin nan da maganin da suka kawo. Wurin aka sa mishi magani bakin shi da ruwan bakin shi ya kurba, ya farfado, bai san ma inda yake ba. Maganin da suka bashi wannan lokacin. To kagan hurucin da yake yi nan duka an zo an discover kamar mai tabin ƙwaƙwalwa no, amma cikin gari abin ya faru. To irin wannan mutumin nan in ya zo bulla wani wurin da musulmai muke ake wani ibada ko wani abu, in yayi wani magana da yake na zafi, jama'a sun yi hankuri, ana nemo a yi bincike, a nemo dangin shi a duba yana cikin koshin lafiya ko yana da tabin ƙwaƙwalwa, ba za su yi ba. Sai su doki doka hannunsu su yi wani abin da yake za ka yi mamaki. Amma daga bayan an ka samu hankuri aka ja ka bincike bincike, zai baka mamaki, zai baka mamaki. Shi yasa bincike yana da kyau.
Komin zafin abin da ka ji, Musulunci wai kafin a yanke hukunci, wai a yi bincike, kuma in ya gano ran dan adam, wai a yi bincike sosai. In aka yi shakka, kada a yanke hukunci. Wannan shine Musulunci. Kuma ko ka yi zafi, abin ya dame ka, muna ce Allah baka hakuri, amma kaka getare wannan hukuncin dokan Musulunci da yanda ya nuna a yi bincike da tsarin. Kaka getare wannan abin nan domin wani kishin da kake ka build ma kanka artificial wani abin da yake da ka gan dokan ga da tsarin Musuluncin ga ya ci karo, abin da ka yi nan ba shi ya ce ka yi ba, ba shi ya ce ka yi ba. Nan ka tambaye kanka, in dai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana son shi, a ce ka bari tsarin shi na ai aiki da shi. In kuka ci gaba kuna yi wannan abin nan, wani rana za ka ga wani na nan, kila ba musulmi ba ne, amma yana da tabin kwakwalwa, ya zo bi wani wurin da musulmai suke sallah, wani wuri cikin arewa, ya yi wani kalman da yake na zafi, ko wanda yake zai taba Manzo Allah, ko wani abu da yake zai zama wani cin mutuncin Musulunci. Haka za su tuma kan shi fawo. Amma ka je ka tambayi iyayen shi na mahaukaci ke tafiyan nan, bai sha magani ba. Akwai mutane da yawan da yake suna da ciwon kwakwalwa da suke nan, da wannan mutanen furucin bakinsu za ka zaton lokaci da niyya suke yi, amma da an buga maka bincike ya ce a kowane rana daya yana samun awa 1, 2 da yake shiga wannan yanayin da yake bai sa abin da yake yi ba, bai sa abin da yake yi ba, shi ya sha magani. Akwai wanda yake ana dokan su aiki, aikin su ne kawai su ta ba wannan mutanen nan su zauna gidajen su, su ba su magani da sauri, da lokacin ya kai ana ba mai shi magani. Amma daga Africa da yawa ba su da wannan arzikin samun wannan magungunan gafawo, ba su da wanda suke kula musu. Yasa da mai shi abin ya tashi mishi wani ruma zai yi wani abu ne da yake kai baka san ma ana yin wani abu ba. Zai yi wani abu, bai da wannan iko, bai da wanda za a karbe shi aiki zauna yana duban shi, bai da wannan abin duka. An samu wani da kuskure, a yi kokari a samu hankuri. Bincike ya save a lot of people, ya bari a yi abin da ya dace, kada a yi abin da yake da na sani. Domin kana da cikin annu cikin wani abu, wanga tambayoyin ga duka in baka da tabbas cikin su daya, tsakani da Allah, za ka zo kiyama ce maka Ubangiji ya ce kan wanda kuka bi kuka kashe nan, mai shi na da tabin kwakwalwa, mahaukaci ne. Na ce kuma ni bai musu hukunci, a ta ko mutum suka kashe ba zai kona su ban ji Allah. Inda kun yi hakuri ne ku yi bincike ne da uwayensu da an kira su za su ce muku, eh, diyanan nan kaza, za ta ce maka kazantan nan kaza, sai ku ce a ku ba ku sani ba. Kun gan hakuri kenan fa, hakuri kenan. Yasa mu duka Allah ba mu hakuri, ya sa mu tolerate mutanen da yake suna da wato wani jarabtan da baka sani ba. Ko da mishi yayi wani abu, abin na da zafi, ka dai tunani minti daya kawai, ka yi bincike, ka san wayan abubuwan duka game da mishi ko baka sani ba. In ba ka san wannan abin nan ba, samu hakuri, ka bar bincike, annunka ya yi clean kowane lokaci, baka saurin kwashin laifi da wani zafi-zafin da yake kaka yi wannan. Da yake Ubangiji bai son ka yi ka ce kama kai baka sani ba, shi yasa ka yi. Shi yasa Ubangiji ya ce ku yi binciken kafin ku yi. Kakan baka kai ma Allah wayo nan, baka kai ma Allah wayo ka ce wa ku dai ba ku sani ba, kun dai kun yi. A'a, ya ce wai kafin a yanke hukuncin ku yi bincike, wanga questions ga duka a answer. In aka yi shakka, wai a bari kara yanke hukunci. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Kan wannan site na akwai shirye-shirye mu, in ka miss na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, za ku samu wannan shirye-shiryen nan. Akwai kuma nambobinmu da ake daukawa a yi mu duk lokacin da muke shirin. In an bude phone lines, In mutum kana da wani magana ɗaya biyu da kake son ka faɗi, za ka kira ka zo ka faɗi. An ka kira kuma ka faɗi, kila wani ra'ayi daban ke tare da kai, wannan kuma no problem. And you agree to disagree. Amma ka tuna, ka tuna, kaka yi wani abu da baka da tabbas kan shi. Wurin kai shakka, kar ka yi. Musulunci kenan wo. Tambayoyin ga duka cikinsu ɗaya na baku labarin Sayyidina Umar da Sayyidina Ali. Yanda Sayyidina Ali ya dawo da matar, ya yi ma Umar tambaya, Sayyidina Umar ya janye, ya ce gaskiya yana shakka, bai da tabbas 100 bisa kan 100. Ba ka gani? Ba yi haka nan ganga ba. Eh, an ce akwai wanda yake yanzu nan zai yiwuwa cikin gidanka yake, iza mahaifiyanka ne ko mahaifinka yana da wannan jarabta wanda yake tashi mishi ko na awa 1 ne ko 2 ne. Tsakani da Allah, in abin ya tashi musu, huricin da ke fitowa bakinsu, ka taba kamun su da wannan laifi? Baka kamun su da wannan laifi domin ka fahimce su, ka san jarabta ne. Wani na nan shi kuma yana fuskanta irin wannan jarabtan nan. Kamar yadda kai ba za ka so a yi gaggawa yanke ma naka hukunci ba, wannan mutanen kuma ka yi musu uzuri, a yi bincike da kyau, sannan kai ka tabbatar su nasu nan laifinsu ne. Yana da kyau due process. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira, lokacinmu?
Kana magana da Malam daga Malam Yahya da Kwaro, Maradi, Niger.
Maradi, Niger. To, fatan alkhairi, duniya kuwa na sauraron kan Qibla FM.
Malam Fuadu, abin da nake so in faɗa shine wannan abu, wannan kadiyar da ta faru ta kashe wannan baiwa Allah.
Na'am.
Da maluman da ke ta maganganu a kai cewa abin da aka yi yayi daidai. To Malam Fuad, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsara addini. Na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an faɗa mishi abubuwa daban-daban a wanda suka fi wannan muni. Muna sane Alƙur'ani yana faɗa muna cewa an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam innahu la majnun. Ko?
Na'am.
Aka ce mishi shi mahaukaci. Aka ce mishi sha'ir, mawaki ne. Aka ce mishi kahin, boka ne ko?
Na'am.
Amma duk Ubangiji tabaraka wa ta'ala me yake faɗa mishi? Yake faɗa mishi, "Eh haƙuri ya Rasulullah. Kai haƙuri." Haka Ubangiji ka faɗa mishi. Saboda hakan gane ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar mishi da aya cewa awan nan kafirai da awan nan munafikai daga mishi izaya suke cutar da su, to ya kasance mai afuwa, mai rangwame. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa, "Walau kunta fazzan ghalizal qalb lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin." Allah ya ce kai afuwa, da a ce kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da an maka abu zaka ɗau hukunci, to ai da awan da ka tara bayan ka ba da su ma sun wace. Kaga kenan wannan aya tana tabbatar mana ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai afuwa ne, an miki abu zai yafi. Ina yafuwa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ai umarnin da Allah ya ba mummunai kenan su kasance masu koyi da manzo Allah, inda Allah ya ce, "Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera." To abun tambaya a nan, Malam Fuad. Wannan baiwa Allah da aka kashe. Tambayar da nake ma malumai a wanda suke ba da goyon baya akan wannan kisa da aka yi ita ce, Malam Fuad, shin wannan baiwa Allah da aka ce ta yi ɓatanci ga Annabi, sai aka kama ta da duka da itace aka
Dan wa gyara sayuwan ka fawo. Network problem. Dan wannan, mun kara wani minti 2, 3 kuma ka sake kira ya so ka yi magana. Kun ga magana ba zage-zage, ba cin mutunci, wato wasa ƙwaƙwalwa ne based on rule of law, yanda tsarin musulunci yake, yanda kuma yana da very important ana bin tsarin nan.
Wanda yake tsari ne mai kyau, amma ba shi aka yi daga Sokoto Najeriya ba. Gaskiya ɗaya ne, ba shi aka yi ba. Komin mutum mun ka yi zafi ma lokacin nan ne emotion ya yi maka ya je very high. In ka samu lokacin ka kwantar da hankalinka ka zauna, ka san kaman ba tsari na kenan ba. Ka san ba tsarin kenan ba. Shi ne abin da ya sa ya kamata mutum ka calm down duk lokaci ko menene ka ta bincike. Domin wasu tambayoyin nan ba ka samun ansan wannan tambayan nan. Amma ran da za ka sa gaban Allah, ce maka tunaninka da kai na ba shi ba no, inda ka yi bincike ne da ka gane. Inda ka kira family wani ne da ka gan kama shi tabin ƙwaƙwalwa ne. Shi yasa aka ce a yi wannan binciken nan, wai kara yanke hukunci, musulunci wai kara yi. Wai a kwantar da hankali a yi binciken mai shi, a nemo iyalin shi a tambaye shi ya tabin ƙwaƙwalwa na tare da mai shi. Abin da ya yi nan kaza ka in aka samu wannan hujjar tabin ƙwaƙwalwa, wai kara yanke hukunci, ko da kisa mai shi ya yi kara kashe shi. Wai ko da kashi ya yi kara a yanke mishi hukuncin kisa. Ko menene musulunci wai bai yi. Ubangiji kuma ya ce kuma haka shi kuma mai shi ba shi cikin hankalin shi ya bin nan. Ko da na minti ɗaya ne mai shin ya fita hankalin shi ya aikata wannan abin, Ubangiji wa kiyoma bai kamun shi da wannan laifi. Ashe nan kaga da musulunci ya ce a ta bincike abu kafin a yanke hukuncin nan. Wani lokaci za ka gan mai shi ya yi abin karara kamar da na yi bayani. Za ka gan a idanunka, za ka gan ga wani misali da zan bayar, wani abin da yake yana da cin rai da ya faru. Subhanallah. Wani bawan Allah da mijinta suna da ɗansu, ɗansu yana da jarabta na tabin ƙwaƙwalwa. Sun fito Iraq ne suka fito. Yaƙin da ake wuni ya kawo su ƙasar mu America. Matan na son diyanta, baban na son dan shi. Ko menene suna ƙoƙarin mishi na taltali, su mishi abu, su mishi wanka, su gyara shi, yana girma gabansu, amma ga jarabtar na tabin kwakwalwan. Wani rana shi kamar yana lafiya, wani rana sha abin ya tashi mishi. Ana nan rana ɗaya ya zo ziyara umman da baban, yana da makulli, ya buɗe ɗakin ya shiga. Umman shi na bacci, baban na bacci. Wannan yaron ga ya doki adda, ya daddasa baban shi, ya daddasa umman, wanda yake ba abin da ba su mishi, kowane soyayya suna mishi. Cikin American kaka yi, ya daddasa su. Da ya daddasa su, waɗanda suke cikin gini suka gan ga jini na sirowa ta kasan kofan yana fitowa. Jini na fitowa, ana gan kamar kai. Suka kira 'yan sanda, kamar suna gan jini na fitowa cikin ɗakin na, kamar jinin mutum ne. Suka kira 'yan sandan su zo su duba, su zo su duba. Da aka zo, 'yan sandan sun tun sun buga kwamfuta, suka gan wa ke cikin ɗakin nan, suka kuma gane kamar suna da wani ɗa wanda ke da wannan jarabta. Shi yasa sun kira kuma ambulance da kuma experts wanda suka yi magana da mutane lokacin da suka shiga wannan yanayi. Aka zo aka kwankwasa ƙofar nan. Wani report ya ce shi yaron yake ga musu wai yana wanka, bai ya buɗe ƙofar. Ana gan kamar me ke ga? Da aka masa ƙofar kuma aka buɗe ƙofar nan, ga yaron nan jinin yayan shi nan ya kwashe yake zuba jikin shi wurin nan. Shi ya musu haka nan. Aka kama shi, aka fito da shi, aka share jikin shi, aka sa shi ambulance, daga wurin shi hospital. Kagan ya aikata abu, ya aikata. In ka zo ka gan shi lokacin nan ya riƙa wannan addan yana dasa umman shi da baban shi lokacin nan. A wurin kai abin da yake yi nan ba daidai ba ne. Amma kagan bincike ya nuna kamar tabin ƙwaƙwalwa ne sa yi wannan abin nan. Shi wannan yaron da ya yi wannan abin nan, Ubangiji ya ce, wai kiyama umman shi da baban shi da ya hallakar da su nan, wai bai kama su da laifi fa, tabin ƙwaƙwalwa kenan. Wani abu ne da yake mutane da dama suna da wannan problem. Amma Africa ba tunane ta wannan ɓangaren nan.
Shi yasa ana hold mutane in yayi abu sha ce ana gan kaman kaji ne, bai kamata ma yi wannan tambaya ba. Amma ya ba ku mamaki in aka kwantar da hankali ana bincike, komin zafin abin nan, kai dai ka bi dokan nan. In doka kuma binciken ya nuna kaman babu wannan abin nan, to kaga nan doka ya yanke hukunci. Ba baka mutum a ce ka fito da mai shi kan anya, kai ka zo ka yanke hukunci. Yaushe Manzo Allah ya taba kira yara cikin Madina ko Saudiya ko Makka, ya ba su wani ce ku je da mishi, ku je ku ba? Ka gani, doka zai yanke hukuncin nan. Amma ko suna nan ko sun aikata abin, in bincike nuna kamar tabin ƙwaƙwalwa ne, ko ka ki kaso, innocent. To wangan ga duka ba yi ba, ba yin haka nan. Ana bincike da kyau ko menene. Allah ya kara muna so Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu kuma haƙuri, ya sa duk lokacin da wani abu ya faru duka mu ta haƙuri, mu ta bincike, mu ta bin doka, mu bari doka ya yi aiki. Kuma in doka ya nuna ko bincike nuna wani na da tabin ƙwaƙwalwa ne ya yi wani abu, ka yi haƙuri. Ubangiji ma ce bai hold wannan mutane na responsible. Kar ka je ka doki doka kuma a hannunka ka yi wani abu, ka ce za ka yi ma Allah wayo, ka ce kai ka tun ka yi. A'a, ka dai tuna wai kafin a yi hukunci a yi bincike, in ji Allah Azza wa Jal. Until our next presentation, suna na Fuad Umar, and I hope dukan kuka have a good morning. Wasu kuna cikin ƙasar mu USA, muna very early cikin safiyan nan. Wasu wurare garin Allah ya waye, wasu kamar Nigeria, Ghana, garin Allah kusa wayewa. Wasu kamar far away na Australia suna tsakiyar rana. Wasu kuma wuraren su za su kwanta. Dukan kuna wishing ku well, and I hope you have a wonderful day. Ina ce muku peace. Sallama na Musulunci ke nawo kaji ko salamun nan ma nan shi wa peace, ba fada ba wani wannan wa peace. Ko menene peaceful, ko kai zafi kaka replace peaceful nature ko character na Musulunci nan. Ko zafi ka yi ba, ko zafi ka yi, Manzo Allah ka kwanta da hankalinka. Ko jininka ya yi zafi jikinka, Manzo Allah ce kwanta da hankalinka. Ya ce in kana saye ne ka zauna, in kana zaune ne ka ya baka instruction duka na nan domin ya calm ka down, sai ka samu the right mindset, ka process situation, ka come up with a better wato answer to question. Ka yi bincike, baka getare abin. Amma in ka yi zafi, ka yi fushi, ka ignore wannan shawaran da ya baka domin ya calm ka down, sai ka je kai wani abu, ka ci karo da dokar Musulunci. Ku stay safe. Ina ce muku salam.